Jama'a, ku ɗan yi haƙuri, na zo dannawa na danna end. Eh, na zo dannawa na danna end, ku yi haƙuri. Tsaya abin ya dawo. Baba Nura kenan na danna. To yanzu dan Allah wannan dattijo ai sai dai ka ji tausayinsa. Rayuwa, shekaru sun ja, amma ka dubi abin da yake yi, wallahi sai dai ka tausaya masa. Wallahi irin waɗannan ababen tausayi ne wallahi. Irin waɗannan su Baba Nura wallahi ababen tausayi ne wallahi. Hatta an ka duba salon yanda yake bayani da yanda jikinsa yake, zaka fahimci fa akwai matsala fa, akwai matsala wallahi. Ku yi haƙuri kafin mutane su hawo mu ƙara danna Baba Nura. Wallahi abin tausayi ne, ni dai wallahi tausaya masa nake, saboda rayuwar ce ta ƙare. To inna lillahi wa kamar yadda na ce, wato wani zubin kamar yadda nake gaya muku a matsayin shawara, idan ba kwa so a ga tsirararku, idan ba kwa so ku zubar da mutuncinku, ku zubar da darajarku, ku rage ƙiyayyen Malam Lawan a cikin zuciyarku. Saboda yawan ƙiyayyar da kuka sa a cikin zuciyarku shi ke sawa ake ganin ku tsirara. Saboda in kuka tashi yin abin, ƙiyayyar tana zunkuɗa ku, tana tunkuɗa ku, ana ganin ta a aikace, sai a ga kun yi shirme. Ƙiyayyar ana ganin alamominta cikin gaɓɓanku, cikin zantukanku, cikin ayyukanku, cikin duk wani motsi naku. Sai kaga a maimakon ku samu daraja, sai darajar ta yi ƙasa. A maimakon ku sami girma, sai girman ya ƙasa. A maimakon ku yi magana ilimi, sai kaga magana kuke saɓanin haka. A maimakon ku yi magana hankali, sai kaga magana kuke saɓanin haka. Yanzu dai ka duba dai Baba Nura dan Allah, daga yanda ya tashi yake bayani, kai dai ka san cewa akwai matsala fa, wallahi akwai matsala. Kuma ba komai ne janyo wannan matsalar ba, ƙiyayyen Malam Lawan da suka sa a zuciyarsu. Sai kaga in sun yi magana, sai kaga ta saba layi. Yanzu da suke cewa a kai kotu, to waye zai kai kotu? Suna cewa gwamna ya kai kotu, haka Abubakar Maɗatai ya ce. Amma in ka duba labari zai bayan na abin da ya faru da shi ne ya dogara ya ce a kai kotu, sai da ya ƙarya a ciki. Ƙaryar da ya shi ne ya ce wai tunda shura ta yi umarni Malam Lawan ya dakata, ya ƙi ya dakata. Wa'yansu ‘'yan uwansa suka fito suna cewa shura ba ta da hurumi, shura ba ta da hurumin ta dakatar da shi. Dan Allah, cewa shura ta yi umarni, dan Allah wannan ba ƙarya ba ne, dan Allah. Ƙaryar kuma ya yi ta ne sanadiyyar ƙiyayyen Malam Lawan da ta cika zuciyarsa. Yana so ya samu makama, to babu, to sai ya ƙirƙiro wani abu daga aljihunsa wanda ba a ba, ya ce an yi. Hatta fa wanda ya yi wannan maganar ba cewa yi shura ta yi umarni na Malam Lawan ya dakata ba fa. Duk fa muna da hankali kuma muna bibiya, muna da kunne. Ko kai kunnenka daban yake da namu. Oh, kunnenka shi baya jin gaskiya, namu ne yake jin gaskiya. Kunnenka a toshe yake, mu namu ne bai toshe ba. Kuma ba komai ya toshar da shi ba, ƙiyayyen Malam Lawan. Ba komai ne ya hana shi sauraron gaskiyar ba, Ƙiyayyen Malam Lawan shi yasa nace da za ku rage ta a cikin zuciyarku, da kun tsira da mutuncinku. Amma iyaka yanzu kawowa yanzu, da Allah mutum nawa ne suka zubar da mutuncinsu cikin wannan ƙadiyar dan Allah? Kuma har yanzu zubarwa ku dan in dai za ku yi magana sai girman ku ya faɗi, in dai za ku yi motsi sai darajar ku ta zube, saboda za a ji rashin adalci a ciki, za a ji magana ba ta karatu ba a ciki, za a ji soki burutsu a ciki, za a ji ɗirkaniya a ciki in dai kun yi magana. Wallahi in ni ne ku shiru zan yi. To yanzu ka duba ka ji maganar da suke yi, wai suna bawa gwamna shawara wai ya kai kotu. Daman gwamna shi ya ji an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daman gwamna shi ya kai ƙorafi. Yaran da kuka ba kwalaye su ne suka kai ƙorafi. Da haka yanzu su ya kamata ku je ku gayawa cewa su tafi kotu. Yaran da kuka ba kwalaye kuka turo su, da suka fito ma kuka ringa sun yi kaɗan kuka ringa kira, to su ya kamata ku ce musu su tafi kotu. Amma ina ruwan gwamna a ciki? Gwamna shi ya ji, gwamna shi yake ƙara, gwamna shi ya kai ƙorafi. Ai ta inda aka hauta nan ake sauka, ta inda aka hauta nan ake sauka. Yaran da kuka ce su fito su zanga-zanga kuka ringa kiransu, ta inda aka hauta nan ake sauka, su za ku je ku gaya wa su tafi kotu. Amma menene na sawo gwamna a ciki? Wato ku haɗa shi faɗa da wa'yansu ko ku sa shi a cikin matsala ko? To ai yana da hankali, ai ya san abin da yake yi. Haka akwai masu hankali da yawa a tawagar sun san abin da suke yi. Ai ta inda aka hau ta nan ake sauka. Yaran nan da kuka turo da kwalaye su za ku ce wasu tafi kotu, amma ba gwamna ba. To amma ka duba ka gani, saboda Abubakar Maɗatai yana so ya biya wata buƙatarsa sai ya ƙarya, sai ya yi abin da ba a yi ba, sai ya kawo ya kaito labari daga cikin aljihunsa, wai shura ta yi umarni. Ina shura ta yi umarni? Waye ya faɗi umarnin? Waye ya faɗi umarnin? Kuma wannan maganar fa na cewa ai ya dakata, Abubakar Maɗatai shi ya fara posting ɗinta a matsayin shawara a pejinsa fa, a dakatar da shi, shi ya fara. Wato yanzu nan shi shine shura, ya naɗa kansa a matsayin shura. Kuma shi ma ɗin fa shawara fa ya ce, shawara ya bayar, ba ci yi umarni ba, dan shi bai isa ya zo ya yi umarni a matsayin shura ba. Haka shi ma wakilin gwamnati ya ɗau irin wannan ra'ayi na Abubakar Maɗatai ya fito, shi ma cewa yi wa'yansu daga ciki sun ba da shawarar ya dakata da tattauna wannan maganar, ba wai ya dakata da yin karatuttuka ba, ita karan kanta ma wannan maganar. Duk da yake na ji an ce ya kuma fita a gidan rediyo ya yi wata, amma wacce ni na gani kuma ni na saurara abin da yake kenan, wa'yansu sun ba da shawara. To kaga shura ba ta ittifaki akan shawarar ba kenan, tunda in waɗansu daga ciki suka ba da shawara, ai gida ne yake cewa to sakamako kaza, kuma ba zai kawo maganar waɗansu sun ba da shawara ba, sai dai ce shura ta ce kaza. Haba da Allah, mu fa muna da hankali fa, mu mun san abin da muke yi, hankalinmu mu bai gushe ba, kar muke kallon kowa. In ku ƙiyayya ta sa kun gusar da hankalinku, to a'a, mu hankalinmu ba a gushe yake ba, muna jin ku, muna kallo, mun san komai, muna bibiyar komai. Tsaya ka ji abin da Baba Arzi yake cewa. Kai, Allah ya sa mu dace. Allah akwai abin tausayi, irin wayannan dattawa dole ka tausaya musu saboda rayuwar ta ƙare. Amma an ka duba irin bayanan da yake da inda yake a tsaye, kai ka san akwai matsala wallahi. Tsaya mu ji. Kana ji ka san akwai matsala, tsaya mu ji.
Magana ta wannan kenan shi ya sa a ƙarshe magana ta farko da na fara yi lokacin da na fara magana, ni ban wato wannan aiki da kuma ya yi, ni bai karɓa wa wajen ba saboda babu adalci a cikin ba. Rashin adalci shi ne ɗan Izala guda huɗu ne: Profesa Babangida, Profesa ba daga suna yin na rubuta yau a ainihin akwai akwai Profesa Babangida, akwai ainihin wato Liman Kanda, akwai kuma shi Zunure da ni ya ɗan ɗauka cewa an ce a gayyato Zunure ne ba da sunan Izala ba, kwarai ya zama lafiya, amma sun yi da shi su. To sai ya zama cewa kan ya aka rage a ciki, sai aka ɗauka daga cikin bauta ba su. To magana da ya yi yanzu ita ce ta hankali ya a ce ba bauta da ya ce ba a ɗan Izala.
Yanzu dan girman Allah nan, dan Allah nan ba yaban zaman yayi ba. Dan Allah. Wato a zaman bai fahimci cewa Kandahar a ɗan Izala ya je ba, sai da yanzu ya zo yayi wata magana bayan zaman. Kenan ba a ga alamar ya je a matsayin ɗan Izala a aikata ba, ta hanyar ko ya ce zai kare Malam Lawan, ko ya ce zai karanto wani abu, ko ya ce zai yi kaza. Wato duk ta wannan tasarrufat nasa ba a gane cewa a ɗan Izala ya je ba. Baba Nura bai gane ba sai yanzu da ya wata magana bayan zaman, kuma a wannan wajen da Baba Nura yake tsaye, kuma ya ce babu adalci, kuma bai faɗi tasirin Malam Abubakar Kandahar a wannan zaman ba. Dan a wannan zaman bai fahimci cewa a ɗan Izala ya je ba, sai yanzu kuma da ya wata magana. Yanzu dan girman Allah wannan yanzu Baba Nura yazo yana faɗin irin wannan ba zubar da mutuncinsa ba ne? Dan Allah, dan Allah. Har aka gama zaman baka fahimci cewa a ɗan Izala ya je ba, saboda fagenku ne, ƴan ɗariƙu ne suka ta tambayoyinsu. Wata tambayan ma sai an yi ta a ƙara maimaita ta, sai an tafi a ƙara komawa, duk dan a samu abin da ake nema. Har Malam Lawan ya ringa na maimaita, na maimaita, na maimaita. Duk waɗanda kace sun tafi a ƴan Izala suna kallo fa, sun bar su su biyu ko uku su ne ta masa tambayoyi. Amma saboda ba ku samu abin da kuke so ba, babu adalci. Kaman ma su ƴan izalan su ma har da su aka ringa tambayoyin, ko da su aka yi debate ɗin. Ko da yake ka faɗi ba da su aka yi ba, saboda baka gane cewa a ɗan Izala ya je ba sai yanzu da ya zo ya yi bayani. Kaga inda a ce a wannan zaman yana depending ɗin Malam Lawan, da ka gane a zaman a ɗan Izala ya je, amma baka gane ba har aka gama zaman, Baba Nura. Sai yanzu da aka zo aka yi wani mitin a shine ka gane da yayi magana, kuma da bakinka kake cewa haka. Ku tsaya ku ji.
Shi Zunure da ni ya ɗan ɗauka cewa an ce a gayyato Zunure ne ba da sunan Izala ba, kwarai ya zama lafiya, amma sun yi da shi su. To sai ya zama cewa kan ya aka rage a ciki, sai aka ɗauka daga cikin bauta ba su. To magana da ya yi yanzu ita ce ta hankali ya a ce ba bauta da ya ce ba a ɗan Izala. A ɗan Izala. Saboda asalin ginin abin kamar yadda lokacin da muke aikin mu suka rubuta da kai wa sakatare cewa ba a yi masa adalci ba, har muka ba da su zo su saurari yadda muke yi. To mu ma yanzu mun gane a wannan Saboda haka wannan wajibi ne a tafi kotu a kai wa alƙali ya yi abin da ya
To waye zai tafi kotu? Ai ta inda aka hau ta nan ake sauka. Eh, ita shura ta yi abin da ta yi, kuma shugaban yana zaune. Kuma in aka ce shura, shi gwamna ba wanda ya sani sai shugaba, saboda shugaban ne gwamna ya ɗora masa nauyi. Shi shugaban shi ya zo ya sa zaman, bai tafi kotu ba. Aka zo aka gama, da aka gama kuma ya sharhi a wajen. To kaga yanzu kuma wai ka ce wai a tafi kotu. A ku dai tafi kotu. Abubakar Maɗatai ya fito ya ce wai gwamna wai ya tafi kotu. Gwamna daman shi ya kai ƙara ko shi yake da ƙorafi? Yaran dai da kuka tura da kwalaye kuka sa su suna zanga-zanga, kuka yi ta kira su, za ku ce dai su tafi kotu. Kai, wayannan mutane akwai son zuciya wallahi. Wallahi kaga mutum da furfurarsa, amma in yana magana sai kaga kai ce akwai matsala. To Allah ya kyauta. Eh, amma irin su Baba Nura wallahi ababen tausayi ne. Ai cewa za ka yi da yaran su tafi kotu. Eh, yaran su tafi kotu. Kai yanzu ai kai ne baka yadda ba da wannan zaman da aka yi, amma shi shugaban ai ya yadda. To kai awa da baka yadda ba, haka ma kai awa da baka yadda ba, kai awa da a tafi kotu. Kuma yanzu in ka tafi kotu a matsayinka na shura, da sunan wa kai ka tafi kotu? Shura ma in ta tafi kotu, a matsayin me ta tafi kotu ita? A matsayin wacce take ƙaran Malam Lawan ya zagi manzon Allah? A haka shura za ta tafi kotu? Gwamna da kuke cewa ya tafi kotu, a matsayin wanda zai kai ƙara an zagi manzon Allah, dama shi ya ji an yi zagin? Ba yaran nan da kuka ba kwalaye ba ne suka ji? Daman shi ya kai koke da zai tafi kotu. Ba yaran da kuka ba kwalaye ba ne suka tafi gidan gwamnati kuka ringa sun yi kaɗan su fito su fito? Ai ta inda aka hauta nan ake sauka, Baba Nura. Shi yasa duk sanda kuka yi magana wallahi asirin ku ne yake tonuwa. Duk sanda kuka yi magana sai kimar ku ta zube. Wallahi in ni ne ku tuni na yi shiru, saboda tsirara ku kuke bayyanawa. Yanzu da Allah ka duba ka gani abin da ya ce, dan Allah, dan Allah ka duba ka ji abin da ya ce. Dan Allah ka duba ka ji abin da ya ce. Yace bai gane da an ɗauka Sheikh Abubakar Kandahar a matsayin waɗanda suke sa ido ya je. Ya ce wai sai da ya yi magana yanzu sai ya fahimci a matsayin ɗan izala ya je. Wato har a wajen zaman, Baba Nura, baka fahimci cewa a ɗan izala ya je ba har aka yi zaman aka gama. Sai da aka zo kwamitin shura yayi wata magana a wajen, sannan kuma sai ka fahimci cewa eh, zuwansa gurin tattaunawa da aka yi da Malam Lawan ba ya je ba ne a matsayin mai sa ido, ya je ne a matsayin ɗan izala. Amma har aka yi zaman aka gane baka fahimci haka ba. To wannan ne ya nuna bai yi wani aiki da ya bayi ka fahimci ai hakan ba kenan. To me ya kawo kuma cewa ba a yi adalci ba? Me ya kawo cewa ba a yi adalci ba to? Bayan ku ne kuka ta sirnano tambayoyi, ɗan ɗariƙu ne, wata tambayan ma sai an yi ta sai ya ba da amsa sannan a ƙara dawo da ita, wata ma sai ya yi, har Malam Lawan ya ringa na maimaita, na maimaita, na maimaita, duk fa saboda ku samu ƙofa fa. Amma Allah bai sa kun samu ba. Da ba ku ji daɗi ba shine ba a yi adalci ba. Kuma sai kai wani ƙiyasi, Baba Nura, ka ce wai su ma ai lokacin da aka sa kaza sun rubuto ƙorafi wai suka kai wa sakatare.
Wai da suka kai wa sakatare suka ce ai kaza ba a yi musu adalci ba su ma. Sai kake cewa to da haka kuma a yanzu wannan zaman da aka yi bai muku ba, ba a yi muku adalci ba, to su kotu suka tafi. Da har za ka yi kiyasi na abin da suka yi ka ce kuma yanzu daman su da suka ga ba a yi musu adalci ba kotu suka tafi su ma. Kai. To ban dai san ni abin da yasa ƴan ɗariƙu suke da wani irin tunani ba wallahi na abin da za su faɗi. Kaga kiyasi yayi na su ma da ba a yi musu adalci ba, da kansa kuma ya faɗi abin da suka yi. Su ƴan izalar kenan sun rubuto ƙorafi suka kai wa kotu, a'a suka kai wa sakatare. To kai kuma da kaga ba a yi ma adalci ba, tunda kiyasi kai na abin da suka yi, in ka ce ka tafi kotu kai ba zalunci kai ba, to me na ka wancan, me na kiyasin wancan da wannan? To tunda ka faɗi abin da suka yi, kai ɗan ɗariƙa Allah in yana wata maganar, ni dai kam ko ban sani ba, ni abin da kawai na faɗi shine ƙiyayya su ga Malam Lawan ta sa sun firgice ni. Sai ka ga me shi yana ƙiyasi, ƙiyasin da ko yaro ƙarami ba zai ba, amma dattijo ne yayi. Sai ka ga me shi yana wani bayani, bayanin da ko jahili ba zai yi wannan bayanin ba, amma dattijo ne yayi. Wallahi irin wayannan ababen tausayi ne. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Eh, Baba Nura Allah ya shirye shi. Kaga a comment yanda ake ta wannan, ya ce kama ka garan wani ya ce kama kama kawai, Allah mai iko. Wani ne a comment ake taimako su Baba Nura. Wani ya ce kama kama kawai, ya ce Allah mai iko. Kaga jama'a suna da hankali. Yace duk dabara sai gaskiya ta yi halinta daga ƙarshe. Wani ne ya comment, Baba Nura, a bayaninka, ya ce domin Allah yana tare da mai gaskiya. Wani kuma ya ce to Allah ya sawaƙe. Duk a ƙarƙashin comment ɗin Baba Nura, don ka fahimci jama'a sun gane fa. Wani ya ce kwamandan biɗa, garkuwar shirka, ɗan Senegal Inyas da TJ, ya ce masu ƙaunar Annabi raƙumi wai ya billahi da hankaka yana lacca. Duk fa jama'a fa sun gane Baba Nura. Can wani kuma ya ce in fa Allah ya yanka ma kazar wahala, ya ce wallahi sai ka fege ta, ya ce eh sai ka fige ta, zai sa sai ka fige ta. Wani ya ce kai jama'a, wani ya ce Allah ya shirya mana 'yan bida'a. Kaga wani ya faɗi wata kalma, comment ɗin ma ba zai ma karantu ba wallahi, kuma akan Baba Nura yayi. Kaga wani Aliyu ya ce na ga sai dariya ake. A tsaya in haska saboda kada su ce ƙarya nake. Tsaya na haska ku gani, kada su ce ƙarya nake. Tsaya tsaya na haska. Kun ga wannan? Yace kama kama kawai, ya ce Allah mai iko. Bayanin Baba Nura da ya duk sun fahimta. Yace duk dabara sai gaskiya ta yi halinta daga ƙarshe, domin Allah zai sa yana tare da mai gaskiya. Wani ya ce to Allah ya sawaƙe, kai dai ka ji bayanin. Wani ya ce Malam Nura, ya ce Malam Nura ya samu matsala, wato Malam Nura Aujara ya samu matsala. Sai wani ya ce kwamandan biɗa, garkuwar shirka, 'yan Senegal Inyas da Tijjani da Tije, ya ce masu ƙaunar wa iyazu billahi. Wannan yana magana akan abin da Alkarmawi ya faɗi da shi da Mansur Kaduna. Eh, ka san mu ba annabin mu ba ne wallahi, mu ba annabin mu ba ne. Eh, ba yanda za a yi mu a ce in an ga raƙumi an ga annabin mu, wallahi ba zai yiwu ba.
Ko a ce hankaka, a'a, mu ba zai yi ba gaskiya. Sai wani ya ce in fa Allah ya yanka ma kazar wahala, ya ce wallahi sai ka fige ta. Wani ya ce kai jama'a, duk bayanin Baba Nura ake yin magana. Wani ya ce Allah ya shirya mana 'yan bida'a. Wani ya ce to nan wannan dai ba zan iya karanta ba saboda dattijo ne. Wani ya ce na ga sai dariya ake masa. Wato a mako mutum shura ɗin ma sai dariya ake masa. Eh, in ji wani kenan. Ya ce wai wannan mutumin me ya ce malami so yake ce wannan mutumin ne malami saboda a to wannan ma ba zan wannan ba. Eh, ya faɗi wata magana ba zan iya nan karanta ba. Sai wani ya ce a wannan ma ba zan iya karantawa ba. Sai wani ya ce tare da girmamawa, ya ce wallahi tsoho baka da a'a, to wannan ma ba zan karanta ba. Sai wani ya ce ɗan a wannan ma ba zan karanta ba. Sai wani ya yi dariya, ya yi alamar ban mamaki, ya ce Allah sarki miskini, Allah ya shirye ka. Mu kuwa a to wannan ma wannan ya ce wallahi duk wanda yake tunani ɗariƙa, to wannan ma ya ce wallahi Nura Arze, a wannan ma ba zan maimaita. Eh, wannan ya ce nan wani ya ce dani ne gwamna Abba Kabiru Yusuf rushe wannan kwamitin shura. Shure-shure ne, wai kaji su da wai kwamitin shure-shure zan yi in ce duk mai ƙorafi ya je kotu fakat. Eh, duk mai ƙorafi ya je kotu fakat, wato ya rushe ma wai kwamitin dawe shine gwamna kenan. Sai wani ya ce da ikon Allah ɗariƙa kaza kaza, a wannan ma shi ma ya ce. Wani ya ce wai su ba za su iya zuwa kotu ba ne, dole sai gwamnati kaga ta kai. Kaji ko wannan shine fa magana hankali. Wai su ba za su iya zuwa kotu ba ne, dole sai gwamnati ta kai. Kaga ko wato abin da suke so kenan. To wannan yayi wannan ya ce wallahi waɗannan mutanen mahaukata ne. Yace wannan fa duk fa a ƙarƙashi dan ka gane Baba Nura, jama'a sun jima da ganewa duk maganganun da kuke zubar da mutuncin ku kuke. Kaga wani nan yayi alamar irin yana kallon ku fa, kaga da ido biyu Baba Nura. Ka duba ka gano, ya ce wallahi duk ya bi ya ruɗe, sai kame kame yake. Ya ce ya rubuta sunansu amma ya kasa karantawa. Yace kar ku bari malam to Baffa ya ga wannan bidiyo ɗin. Kaga wani duk fa jama'a fa sun gane fa Baba Nura fa, jama'a sun gama ganewa tsaf. Kaga wani ya ce menene? Wallahi duk jama'a sun gane. Kaji? Kaga wannan ya ce arze da ƙiyayyar sunna da ahlus sunna zai mutu. Duk fa jama'a fa sun gane ku. Wallahi jama'a sun gane ku. Eh, jama'a sun gane ku. Shine kawai abin da za mu ce. Allah ya kyauta. Idan kuka zubar da mutuncin ku za mu taya ku ya zube, za mu zo mu haska wa jama'a. Yanda kuka zo kuka zubar za mu taya ku ya zube. Allah ya sa mu dace. Tsaya mu sa number waya. Shi yasa nace ai ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ƙaddara ma ka ce inda a ce za ku yi magana zuwa kotu, to ƙaddara a ce ma shi Malam Lawan, ƙaddara a ce da gwamna ya wakilta ya ce shura ta zauna da shi, sai aka samu Malam Lawan ya yi wa shura wani abu a zaman.
Wani abu a zaman, kamar ko ka ce na cin mutunci. Wato duk abin fa da Allah ya tsare ka fa, ko duk target ɗin da za a yi ma, duk shirin da za a yi, duk set of ɗin da za a yi ma, sai ka haure. Sai aka sa masa dattijai saboda a samu matsala, ya samu tuntuɓe, a ce ya yi musu rashin kunya. Sai Allah ya taimake shi kuma. Sai da kansu kuma suke faɗi, suke cewa ai ya girmama su, ya yi kaza, suka caka kansu wuka. To yanzu kuma ka ji waya tafi kotu. Assalamu alaikum. Wallahi duk bayanan da kuke, jama'a suna da hankali. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, an kwan lafiya?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Alhamdulillah Sheikh, ya ƙoƙari, ya iyali, ya jiki kuma?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Eh, wato malam, a shi wannan haske haske malam da kake, wallahi alhamdulillah. Saboda akwai 'yan ɗarika da yawa wanda sun ruɗu da wa'annan mutanen. To amma wannan shura da ake zuwa a zauna a ɗan yi maganganu, 'yan guntaye maganganun da ake kawo mutane, sai idan sai kwakwalwarsu tana ƙara buɗewa, suna fahimtar cewa mutanen nan kwata-kwata ba Allah ba ne a gabansu, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne a gabansu, ba musulunci ba ne a gabansu. Wata wato kiyayya ce ta musulunci da Ahlus sunna wanda sun kasa haƙura, sun kasa haƙuri su jure su bi abin a hankali, har sai sun fito sun nuna da lafuzansu da kuma yanayin yadda jikinsu yake. Wato abin ya fito daga zuciya har fuska har baki. Saboda dukkan mutane da suka, dukkan wa'annan da suka tashi suka yi magana, da shi Arzan da shi Maɗatan da wane ne, dukkan su gaba ɗaya, da wancan soki burutsin shehun hadisi, dukkan su da suka tashi suka yi magana, gaba ɗaya magana suke ta tunzura mutane da ai tashin hankali da gwamna ya kaza da gwamna. Su kasan su wato mutane ne wanda ba sa yin abu nasu na kansu, sai sun ga sai su ingiza wasu su yi, sai su koma su laɓe. Yanzu kaga ingiza gwamna suke yi, sun ingiza shi, sai Allah ya sa mai tunani ne, bai yi abu da ka ba, sai ya tura shura. Kuma an san cewa wannan shura kwamiti ne na malaman musulunci wanda an haɗa kowa da kowa. Kaga da a ce suna da hankali, da aka yi wannan zaman na farko suka ga ba su ji da daɗi ba, sai su shiru, sai su barwa shura a yi abun da za a yi, sai a wuce gurin, sai a tafi wajen magana Alkarmawi. To sai suka zo daga baya sai suna dafe dafe, wani ma wa'insu ma duk maganganun da suka yi zaka sun nuna kaman ba su ma san ba san an yi wannan zaman shuran ba, ko kuma an yi wannan zaman shuran amma su abin da suke nufi bai samu ba. Me yasa? Saboda duk tambayoyin da aka wa malaman ya amsa su, ba yanda za a iya kama shi ko ta ko ina. To sai shi Maɗatai sai yana nuna cewa ai kwata-kwata ma kawai gwamna ya tafi kotu. Shi kuma Arzani shi ma sai yana nuna cewa bai ji daɗin zama ba, wai ba a musu adalci ba. Malam, akwai cin mutunci a cikin wannan magana wallahi malam.
A amma ka san wani abu?
Eh.
Wato yanda kuma ya daɓa wa kansa wuƙa.
Eh.
Sai ya ce wai da ya ɗauka shi Sheikh Abubakar Kandahar a matsayin mai lura kawai, mai kula, mai sa ido a ya je. Wai sai yanzu da ya wata magana, kaga a zaman kenan Mala Abubakar Kandahar bai yi wani abu da Nura Arze ya gane cewa a matsayin ɗan izala a ya je ba. Kaga ai yabo yayi na zaman.
Yabo ne sosai, wanda gaba ɗaya babu wani kafa, wata kafa wanda zai ce Ahlus sunna sun yi participating wannan abu. Amma su yan ɗarikun da suka participate ba ka yi shiru ba, saboda da suka yi participating din, maimakon su fito da abun normal, sai ya zama ya sun tona musu asiri.
Sannan kuma kana ji, in ka lura, ai su karan kansu 'yan ɗariƙun irin tambayoyin da suka ringa yi, ai sun saɓa wa ƙa'idar da aka aike su.
Sosai sosai.
To amma kaga duk yanda suka ringa yi, a yi tambaya su ƙara maimaitawa, a yi tambaya. Kuma ka san hatta sharuɗan da aka faɗi fa, wanda wakilin gwamna ya faɗi fa, ya ce babu maimaita tambaya.
Na'am.
Ya fa faɗi fa kafin fa a fara fa.
Ya faɗi, ya faɗi.
Amma sai an je sai su dawo. Malam Lawan har haka ya ringa da hannu. Na maimaita, na maimaita, na maimaita. Wato kaga duk bai hango waɗancan cewa wakilcin 'yan ɗariƙa suka je yi ba.
Exactly, haka ne.
Su duk bai gansu ba, wanda duk mu mun gansu. Mun san kuma a 'yan ɗariƙu suka fito, ba wai a kwamitin shura ba, wallahi. Wallahi. Kaga da Malam Uwaisu, kaga da Malam Uwaisu, kaga da barista ɗan almajiri, kaga da wannan profeso mai bishira, duk a 'yan ɗariƙa suka je. Kuma duk duniya ta fahimci a 'yan ɗariƙa suka je.
Bakar kuwa, wala bakar.
To amma kaga mu duk ba mu ce a'a, yaya su a matsayinsu na wakilan shura su fito a 'yan ɗariƙa su ringa wa'insu tambayoyi wanda 'yan uwansu kuma 'yan izala da suke cikin wajen ba sa irin wannan abun, amma duk ba mu ce ba. Aka ban Malam Lawan ya ta ba su amsa.
Eh, malam, yanzu wayannan mutanen kawai abin da za a yi, tunda abin bai musu daɗi ba, kuma shi gwamna ba yanda za a yi je kotu, saboda in ya je kotu wa yake kara? Bai kawo ƙara, kaga wannan tambayoyin ba zai iya ansa su ba. Yanzu to su tunda abin bai musu daɗi ba, kaga kamar da su Nura Arzan da sauransu, cewa za su yi dan Allah, dan girman Allah, gwamna ya haɗa musu zama da Malam Lawan, za su yi mukabala akan wannan abu. Ba kotu ba.
Ai ba za su iya ba, saboda sun ga natijar zaman, ai sun ga hujjojin nasu ai. Ai yanzu ba za su taɓa, kana ji? Tun kafin ai zaman ma fa ana ta nema su fito, baka ji kafafen yaɗa labarai suna an rasa wanda zai zauna da shi ba? To tun kafin ai zaman ma kenan, ballantana an yi sun gani yanda ta kaya.
A'a, malam, akwai mutum fa 500 ba a ƙasa ba wanda za su zauna da shi ɗin.
Ok, akwai
wani mutumin na ɗan kadiriya na ai ya ce suna da mutum 500 a ƙasa. To yanzu kar su ce gwamna ya je kotu, kar su ce gwamna ya je kotu. Su ce gwamna ya haɗa musu muƙabala, shikenan. Tunda ko Abdul Jabbar ai ba kotu aka je tare ba ko malam?
Kuma sannan Abdul Jabbar, kana ji? Abdul Jabbar fa sai da aka zauna ya ƙi ya nuna wajen.
To.
Ya ce kaza, ya ƙi ya nuna. Shi kuma Malam Lawan suka ce waye magabacin ka, ya nuna. Wai ko da yake ai profesa mai bishira ya ce wai ba malaman maza ba su ai ya kawo ba.
A ai cewa ai ma ai mai bishira cewa bai duk duniya ba, to kaga har da malaman maza ban nashi ba. In suka zo ba za su yadda ba. Ai mai bishira ya so ya taba kan shugari cewa yi ku duk duniya. To kaga har da malaman maza ban nashi kwata kwata ba gaskiya suke so ba yanzu, da mai bishira da ƙarse da matatai da wancan shehun hadis ɗin nan, dukkan gaba ɗaya suke su yanzu ba ma a cikin shura suke ba, su yanzu suna so kawai a haɗa musu zama da mallam. Kawai ka zauna shi ke da muƙabala.
Anya, a'a, gaskiya ba haka suke so ba a fahimta ta. So ya suke yi su jefa gwamna, su ce ai ya tafi kotu. To shi gwamna ya tafi kotu, shi daman shi yake ƙara.
Ko kuma sun mai da gwamnan haka kurin, haka kurin ake abun. Wai ganin shi da suka yi a wannan kujerar gani suke haka kawai je ba shi da hankali, ba shi da ilimi. Mutanen da wallahi kamata su san abin da suke.
To Allah ya saka da alkhairi, za mu ɗau wani.
Na'am malam. Assalamu alaikum.
Kai, Allah ya kyauta. Wallahi mutanen nan ko, wallahi kuna zubarwa da kanku mutunci. Wallahi kuna zubarwa da kanku. Ai jama'a sun jima da ganewa fa. Jama'a sun jima da ganewa. Assalamu alaikum. Allah ya kyauta to. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam. Malam, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Barka da ƙoƙari malam, sanu da ƙoƙari malam.
Na'am.
Malam, na'am, Allah ya saka da alkhairi. Suna na Sanin Iya, ina kira daga nan fadan jihar Gombe cikin tarayyar Najeriya.
To Malam Sanin Iya, barka da zuwa, muna jin ka.
Malam, sannun ka da ƙoƙari. Wannan ƙoƙari da kake kana haska al'umma irin abubuwa da suke faruwa, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji ya biya ka ya baka lada.
Amin, amin, amin.
Wato a cikin tattaunawar nan da aka yi zuwa karanta comment da kai malam, akwai wani wanda ya yi wani comment.
Wanda comment ɗinsa ya ja hankali na, wanda ya kamata ya zamana cewa Allah ya sa ko mai girma gwamna ya saurari, ya fahimci irin wannan abun, shi ma tunaninsa, ko masu bashi shawara su bashi shawara. Wannan mutanen kamata ya tattara wannan kwamiti din na shuran nan ya rufe ta. Saboda abun ba Allah ba ne a cikinsa, ba manzon Allah ba ne a cikinsa. Kawai kowa ra'ayin shi ke karewa. Kowanne su je su yi kwamitin su na shurar su. In suka yi, in abu ya faru, su zauna su tantance, su tantance matsalolin su, sai su ɗauka su tafi kotun su gaba ɗaya. Tunda su kotun su suke buƙata. Kuma ba su fito sun ce kotu daga farko ba. Sun zo su ci banza, banza ba ta samu ba. To yanzu suna so su zo su ƙara sa mai girma gwamna ya yi baƙin jini a idon talakawansa. Yanzu abin da za su ƙara fahimta su gane wannan al'amarin, lokacin da suka taso da shi, su shiga social media su ga, ko daga cikin yaran su na social media, in sun zauna suna ganin abun kamar za su samu wani natija a cikinsa. Amma yanzu zaman da aka yi nan, su shiga su gani, sai dai a yanke bidiyon su a saka a nuna sun ji kunya, suna mai da hannun agogo baya, ba su fahimci abu ba, ko kuma sun toshe kunnuwansu, sun yi abin da bai kamata ba. To Allah ya sa mai girma gwamna hankalin sa ya zo ya gane wannan kwamiti din da aka naɗa. Shi dai mai girma gwamna muna masa kyakkyawan zato da kyakkyawan niyya yi wannan, ya tattara ya kai musu su yi aiki don Allah, kuma sun sa son rai da son zuciya a ciki, sun gagare yi don Allah. Me yaushe ne zaka ce dole sai ka tabbatar da mutum laifi kuma bai yi laifi ba, kuma ka ce kana so ka samu nasara? Dole sai ka tabbatar da laifi kuma babu laifi. To wannan za su bata kansu lokaci ne, su bata mutane lokaci, su bata wa gwamnati lokaci, su hana ta abin da yake gabanta. To Allah sa mai girma gwamna ya fahimta, ya tattara su, ya rufe su, ya ce duk mai korafi ya kai kotu, kamar yadda shi ma ko mai girma gwamnan wani abu ya faru, kotun ai tana gaba da shi, zai iya kaiwa kotu wani abu. Yawa, da haka wannan shine ya kamata su fahimta. Mutane sun riga sun gane su, sun gane su mutane har almajiran su. In ba za su iya magana ba, shiru za su yi kawai. Wanda ba zai iya magana ba, wanda sauransa ya kai ya kai ya kawo ne, shine zai zo ya ce zai comment ko ya yi wani magana. Amma in dai koma gefe ya shiru, wallahi zai gane ba shi da wakilai, ko kuma wannan abun ba su da hujja, ba su da makama, balle madogara inda za su dogara babu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Sanyan wa da suke ba da lokaci wajen saurara su fahimci al'amari, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Malam, Allah ya kara wa lafiya.
Amin amin, jazakumullahu khairan. Nagode Malam Muhammad. Wallahi ni abin yana ban mamaki, ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam Alkano, kana magana da Salihu ne daga Maiduguri.
To san da zuwa, Malam Salihu.
To na saurari karatu kuma na ga abubuwan da suke tafiya. Sai na ce bari ɗan tsokaci a ciki.
Na'am.
To ni abin da nake gani gaba ɗaya ba shine da fari ana so ne a yi 1-1, an kai Abdul Jabbar an kulle, to suna so a samu wani malamin sunna a kai. To hakan bata cimma ruwa ba. Sai ya zo ya zama maimakon a zauna a 1-1, za a zo a yi musu 2-0. Ga Alkarmawi ma zai zo ya shiga. To yanzu shine bari su fafata duk yadda za a yi, duk yadda za a yi dai, iya ƙarfi iya wuya, a sai yadda za a yi dai sai an haɗa da Malam Lawan. To in dai ka kula ka kalla gaba ɗaya abin, ai ba wai ba su gane ba ne, a sun riga sun gane. Su fa suka ce sun ji hujjojinsa amma ba a mazhabar su ba ne. To yanzu a wace mazhaba ne suke so a zo a tabbatar mishi da wannan laifi? Shine dai har yanzu ban ba gane ba.
Kaga yanzu ba zancen musulunci ake umuman ba, zancen mazhaba ake.
Ina to mazhaba ma kuma sun kasa su faɗa mana wace mazhaba ne. In dai a musulunci ce, a malikiya ce, shafi'iya ce, hanbaliya ce, an kasa gaya mana.
Eh, a malikiya Eh, a malikiya.
To a mazhabar ta malikiya wa su wannan ba hujja ba ce kenan.
Kuma yanzu ma shikenan, to Malam Lawan a Najeriya ne fa, to in ya ce shi ba dan malikiya ba ne kuma ba.
To ni dai gane mu hanya, ni dai yadda na fahimta, yadda na faɗi.
Kuma Najeriya Constitution ya ba wa kowa damar yayi fahimtarsa, in ya ce shi ba dan malikiya ba ne ba kuma ba.
So suke a yi 1-1. To ka gani, kuma dama sun ce a daina karanta musu littafin su, a je a karanta na musulunci. To kaga su ba ma mazhaban musulunci suke magana ba, mazhaban su ta ɗarika da sufanci.
To Allah ya
Amin. 1-1 da insha Allah ba za a yi ba, su za su ta yi, za a yi musu 2-0 a 3-0 ba. Allah ya taimake sunna da malamanta.
Amin, amin, amin. Da za ku wallahi khair. Wallahi dai abin nasu yana dan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Dan wada muke.
Aka maka kana.
Na'am.
Kana Mubarak yake magana daga Kano.
Okay, Malam Mubarak, barka da zuwa.
Ya hidindimu?
Alhamdulillah.
Na ji ana live, na ce ni ma yau barin dan leko dan tofa baki abin baki na. Albarkacin baki.
To masha
Eh, na ji duk abin da aka yi.
Na'am.
Wato ni abin da na lura da wannan da gaba ɗaya wasan kwaikwayon. Ba wai so suke su tura shi kotu ba. Ko a ɗaure shi. Karatun nan ake so a daina gaba ɗaya. Wato yanzu ko da an je kotun, wallahi sun san ba za a ɗaure shi ba. Amma aka riga jin shari'a, aka riga jin shari'a, aka riga jin shari'a, sai illa masha Allah sai ya daina karatun. Ba su ki a ta shari'ar shekara 15 ba.
Na gane.
Bukatar su wannan karatu da malam ya ɗauko a daina yin sa.
Kaga wannan magana taka tana da wajahi cikin magana Abubakar Maɗate ai da ya fara muƙaddima, abin da ya ce kenan, shura ta ce wai ta yi umarni ya dakata.
Ya dakata da karatu. To wannan maganar ita ce, a dakata da karatu, su buƙatar su kenan, ba su da wata buƙata sai wannan.
Point ne mai kyau, akwai karina da tunani.
Amma sun san ko sun je kotu ba su da nasara. Kowa ya je kotu ba shi da nasara. To amma fa karatun nan su ake daina shi.
Na gane, na gane.
Eh, ni inda na fahimci karatun kenan gaskiya. Ni dai inda na fahimci karatun kenan.
A wannan kana ji, wannan karatun naka akwai wajeyi mai ƙarfi gaskiya. Akwai wajeyi mai ƙarfi.
Eh. Dan yanzu kotu ta ce masa ya tsaya, ai zai tsaya tun da ƙarƙashin kotu, ƙarƙashin doka yake.
Gaskiya ne.
To an tsayar da kai. To yaushe za a gama shari'a har a baka dama ka ci gaba da karatu?
Gaskiya ne kuma, gaskiya.
Ka san yadda kuma shari'ar Najeriya take.
Gaskiya ne.
Eh, wata shekara ma sai a mantawa ake da ita.
Gaskiya ne.
Kai
Wallahi aka
ba yanke ma hukunci ba, kai baka san a inda kake ba. Eh, to wannan gaskiya ni da fahimta ta kenan gaskiya. Ni fahimta ta kenan.
Wannan Fahimtar taka tana da point mai ƙarfi. Ai shi yasa nace wato in su suna magana hankalinsu yana gushewa, to akwai masu hankali suna kallon su ai.
Sosai, sosai, sosai. Eh.
Allah ya taimaka.
Sai kuma maganar Alkarmawi, na san baka yi ta ba, amma za su nake dan taba ta kaɗan.
A'a, ba matsala, za mu zo mu yi ta a yan sai mun gama wannan.
To babu laifi.
Allah ya saka.
Babu laifi, Allah ya yarda. Allah ya saka. Zan muna bibiya ai.
Okay, to jazakumullahu khairan. Dakta Idris Ilyas Idris, kana kira. Wato muna da aiki a gaban mu, ka sani. Eh. Wa ma ba kai ba ne. Ba dakta ba ne, ba kai ba ne. Allah ya shirye ka. Ga wani ɗan Ghana nan, za mu ɗauke shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Kano sanda yake.
Na'am, barka da zuwa.
Habib ne daga Ghana.
Malam Habib, ya gida, ya wajen?
Lafiya lau. To ni na kasa fahimtar kwamitin shura. Saboda na ga kuma kamar suna bar maganan bai karewa. Kamar ba su da wani tsari. Saboda na farko sun kafa kwamiti a je a tuntubi Malam Lawal a tabbatar da ko yana da dalili maganar shi ko baya da dalili. Kaga da ya ce a gansu sun zo meeting sun ba da report kan cewa da muka je muka saurare su, ya kawo dalili ko bai kawo dalili ba. To amma to ni bidiyon da na gani dai ana ban dai sama ko sun wannan tattaunawa, sai na ga kuma kowa dai na surutu dai ne, kowa ya kuke ji bature ce talking Bruce da abin da ma ke cikin harkar da wanda ba shi ciki, kowa ya tashi dai wurin kwamitin shuran yana duba kamar magana da shi Madatai ya faɗi, Malam Madatai bai da wani fa'ida. Bai da wani fa'ida, ni ban ga wani amfanin magana a dai kan tsarin ne da muka ga yan shuran sun doko lamarin. Saboda kaga da ya ce a ce shuran su kwamitin da aka ware su zai su tuntubi Malam Lawal me ya dalilin shi.
Saboda su fact finding committee ne. Ya kawo dalilin shi cikin littattafai da hadisai. To lokacin nan kuma ya bar inda na ji daɗin shi kuma, kowane dalili ya bayar sai da ya print copy. Ya print copy yanda za a yi wannan kwamitin ma in ba su shi ma sun je su nemi.
Gaskiya ne.
A yi nazari dalilin da ya bayan ya tabbata ko bai tabbata ba. Lokacin sai a zo cikin suran da kansu, okay, da muka zauna da shi kaza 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 kaza.
Ga ma dalilan da ya bayar.
Dalilin da ya kawo, in wani na da ja kan dalilin lokacin a wannan zaman suran, sai su ma mai shi da kawo mai dalilin shi.
Point ne.
To ga yanzu kwana ce a kai shi kotu, yanzu na amfani suran da Ali ana batun kotu. Ai aikin kotun shuran ke yi nan. Eh, aikin kotu shuran ke yi, saboda in an je kotu dalili nawa za a tambaye shi. Ya kawo dalili, alkali ya gamsu ya ce.
Wato ka san wani abu da nake fahimta?
Bai gamsu ba Ce bai
Wato ka san irin wannan case, duk da yake ni shari'a na karanta, amma yanda na ɗan fahimci kamar wannan a common law, duk da yake na ɗan yi shi haka kafin na je na karanci shari'a. A common law ko English law, yanda nake ɗan fahimta a wannan kamar criminal case ne. To irin wannan cases ɗin, wato idan aka je ana zuwa alƙali ke fara tura mutum prison gaskiya. Ka gane?
Na gane.
Ana zuwa yawa ana zuwa.
No, Ban san ban san dokar Najeriya, ban san, malam, ban san dokar Najeriya ba, amma ko da criminal case ne, yana da incin a bashi bail.
To kowanne suke da buƙata.
Mahasatan ma shi malami ne ya shahara, an san shi. Kamin a tura ka prison, sai kai mutumin da yake ba ana da tabbaci kai ka gudu ko wani abu. In ba wannan ba wani dalili ma, saboda ai allegation da aka ba shi ba wani allegation ne wanda yake isa ba public peace. Ya wani magana ana ga kamar ya tada tarzoma cikin gari da wayansu ababa. Ko kafin so shi in ma wannan ma dalili ne, ba wani dalili da aka kai shi court, saboda aya ba shi bi. To amma ni abin da nake faɗi, batun court da suke yi yanzu, aka yanzu kotun da suka kawo nan, kaman ba su ga wani amfanin lamarin shuran kenan ba na farko. Gaskiya don aikin kotun shuran ke yi kenan, abin da suke faɗi na nan, da ni ne shugaban shuran, da zan rufe shuran ne gaba, saboda an tume mu kaman ba mu aikin mu da kyau. Gaba na sai ka ce mana gwamna ya da Malam Lawal kotu. To gwamnan da ya doki kesin ya ba shura ya bincike, shi gwamnan shi bai sa abin da ke ba. Gwamnan bai san akwai kotu ba ne ya kafa shura a yi bincike. Kaga kamar abin in kai tunani ma shekararsa na kwakwalwarsu yake kamar dai ana wasan yara, ana batun addini ne fa. Ka tuhumi malami ka ce ya ci zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aka kafa gwamnan gaba ɗaya fa, gwamna gaba ɗaya ya kafa kwamiti, kwamitin ya je ya yi bincike, malam ya zo da littattafan shi ya gwada dalilan shi, sai kuma ku ce wai gwamna ya kai shi kotu. Yanzu gwamnan zaman ku yake yi ko zaman al'umman gari? Ku kadai ne cikin Kano da abin da kuka faɗi za a yi aiki da shi. Shi Malam Lawal bai da incin da shi ma za mu yi adalci. Kamar suna rena ni gaskiya, na san gwamnan dai yanda kuke lissafa mutumin ne ya san yana da ya ke faɗi justice da wani saba, na san zai dariya zai musu, saboda gaskiya suna zagin shi suke yi. Iyakacin yanda ake yi a magance matsala ya yi. In kun ce eh, wata ke ku ne karatun ku bai kai wurin ba, ya kawo muku dalili. Dalili, in ji Bature ya ce wai truth is a statement of fact. Gaskiya shi gaskiya ne, ko ta ina ka bi gaskiyan shi inda yake wurin yake, ka yarda ya maka daɗi bai maka da gaskiya, gaskiya is a fact. To in mutum ya yi magana aka ce me dalilin ka, sai ya kawo dalili. Sai ya to ban ga maka malam, ko da dalili ma a ce dalilin shi ba dalilin ne kwararre ba, to tun da akwai dalili hal an samu cikin littafi, to.
To ba hanya ma a hukunta shi, saboda ba magana, ba zancen shi bane. Lamarin fahimta ne. Abin da za a yi ne sai a yi mai gargaɗi. To dalili ne ka dogara da su ba su da ƙarfi, ka janye. Haka aka in dai sai kamin a hukuntar da sai dai in bai da dalili musamman. Kamar case Malam Abdul Jabbar, wa'yansu kalaman da yake faɗi ba a samu su cikin littattafai, shi ke kagowa shi ya faɗi. To shi ne ake tambayan shi. Amma ko da shi Malam Abdul Jabbar, inda da ake tambayan shi ya kawo dalili, kowane irin littafi ne, da yana da case, saboda lamarin fahimta ne, sha mai uzuri. Ko ilimin shi ne bai yi zurfi ba, sai a ilmantar da shi, gobe sai ya kiyaye. In bai kiyaye gobe lokacin sa mai hukunci. Amma kaga nashi shi ya kasa kawo dalili. Amma Malam Lawal ya saboda shi ba dalilin ma a ce su inganta ko ba su inganta ba, an wuce wurin. Ba lamarin ya inganta ko bai inganta ba. Akwai dalili, eh, ga dalili, wani littafi ne, ga littafi. Ko da an ma ya zana littafi, tun da akwai littafi, lamarin fahimta. In dai za a yi justice.
Na gane. Ɗan yi haƙuri, na ga an yi kiran sallah. Shi yasa sai na tashi na je na yi alwala saboda kiran sallah da ake, akwai waɗanda na ga za su yi kira. Tsaya in ɗau Malam Muhammad Sani sai in bar shi ya ɗan yi bayani kafin na gama. Shi kuma ya gama, zan yi alwala ne, na ga lokacin sallah ya yi, an mana kiran sallah, ko kuma in yi talhisin zaman gaba ɗaya. Eh, za a yi talhisin zaman gaba ɗaya na tashi lokacin sallah ya yi. Wato iyaka yanda muka ji wa'annan abebaɗai, ƴan uwa waɗanda suke kira, ku yi mana haƙuri saboda lokacin sallah. Wato gaskiya ƴan uwa, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma alamu sun nuna cewa lallai jama'a galibinsu suna da hankali, suna da tunani, sun san abin da ya kamata, suna da hange, suna da bibiyar abubuwa. Shi yasa nace duk lokacin da wa'yansu 'yan ɗariƙu suka yi wani bayani, zubar da mutuncinsu suke, saboda ƙiyayyen Malam Lawan tana tasiri cikin zantukansu, cikin dukkanin motsinsu. A maimakon in suka zo suka faɗi, a maimakon su ƙara wa kansu ƙima, sai su zubar wa da kansu ƙima, su zubar wa da kansu daraja. Sai ka ji mai shi malami ne amma yana magana ta irin teburin mai shayi. Kaga yanzu kamar yadda ɗan uwa ya ce, kamar cewa ma a tafi kotu, kamar sukan shuran suke yi, saboda ai shuran yanzu aikin kotun suke yi, kamar suna raina wa shuran abin da ta yi. Ko da yake Malam Nura Arzi ya faɗa haka gadaga, ya ce shi zaman da aka yi shi kaza, kuma a gaban shugaban yake gaya wa shugaban, kuma yana wajen ka, kamar raina su suka yi. Sa'annan kuma kamar sun raina wa gwamna, sun raina wa gwamna, sun nuna shi bai iya ba, kotu ya kamata a tafi. To ai inda kun san da kotun, bai kamata ku kawo masa ba, sai ku tafi kotun gaba ɗaya, amma ku kawo masa. To yanzu kuma ba ku jirawo shi shugaban an tattara an wannan, yanzu kuna cewa a tafi kotu, wato saboda ba ku samu biyan buƙatar ku ba, yanzu a tafi kotu. Sannan kuma tafiya kotun, shi gwamna ne zai tafi kotu ko shugaban shura ne zai tafi kotu? Ta inda aka hau ta nan ake sauka. Yaran da kuka ba kwalaye kuka turo su titi, su ya kamata ku ce su tafi kotu, saboda nan ba ku samu biyan buƙatar ku ba. Amma shi yanzu gwamna ya tafi kotu a matsayin wa? Shi a matsayin shi ya ji an zagi manzon Allah? Shi a matsayin shi ya fito ya ɗaga kwalaye, shi ya kai ƙorafi? Haba da Allah, in za ku faɗa abu ku ringa aunawa. Kuna magana ne da masu hankali, ba a zawiya kuke ba, ba a zawiya kuke ba, eh, ba a zawiya kuke ba. Duniya kuma kuke gayawa in kuka watsu.
Shi yasa na ce in kuka zubar da mutuncinku ya fito, zan taya ku ya ci gaba da zubewa, na ƙara buɗaɗa shi. In kuka tuɓa wandonku, ni kuma zan saɓule muku shi, kowa zai gan ku tsirara. Kuma ka ji me shi ya fito yana bayani, ka ji bayanin Baba Nura, abin tausayi. Ya nuna zaman an yi adalci saboda ya ce bai gane ma, bai fahimci Malam Abubakar Kandahar zaman da aka yi a matsayin ɗan Izala ya je ba, sai bayan da ya magana a wannan lokaci. Kaga wannan ke nuna Malam Abubakar Kandahar bai yi wani motsi na taking side ba a wajen. Bayan kuma mu mun ga 'yan ɗariƙa sun yi taking side, Barista ɗan Almajiri ya yi haka, Mai Bishira ya yi, Malam Uwaisu shi ma, duk da yake shi bai fito ƙarara ba, amma za ka ga abubuwan haka duk mun gani. Amma shi wannan ahli sunna ba su ce a'a an yi kaza ba, aka ƙyale su da Malam Lawan, suka yi masa abin da za su yi masa. Wancan suka zuba ido suna kallo, har kuma baka gane cewa ai a 'yan Izala suka je ba, amma mu duk duniya ta gane wa'ancan a 'yan ɗariƙa suka je. Amma saboda ita gaskiya tana da dalilai, tana da hujjoji, ba a cewa sai an yi taron dangi za a kare ta. Shi yasa aka bar Malam Lawan shi shi kaɗai. Amma kaga abin da Malam Nura Arzi yake cewa. Sannan kuma yayi kiyasin ai su ma da ba a yi musu adalci ba, wai rubutowa suka yi suka kai wa sakatare. Sai kuma ya ce wai yanzu a tafi kotu. To su waɗanda ba a yi musu adalcin ba, 'yan Izala na cikin shura, daman da suka ga ba a yi musu adalci ba, kotu suka je suka kai. Kai da zaka ce yanzu a tafi kotu. Shi yasa wato waɗansu maganganu in kana yi sai ka ga mutum kimarsa tana zubewa. Assalamu alaikum.